Assalamu alaikum ya masu albarka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan video, inda insha Allah a wannan video za mu yi duba ne zuwa maganan da na yi ta cewa za mu yi cardless arbitrage, wato wani arbitrage da za mu samu damar yi ba tare da ATM card ba, wanda insha Allah duk wanda ya following step by step, step by step wanda abubuwan da muke tsarawa, zai ga cewa ya samu amfanuwa sosai sosai, ya fahimci abin yadda ake nufi, kuma zai samu damar yin wannan abun ba tare da ma ya cinye limit na card ɗin shi ba, ko kuma a zai yi using card na shi ya cinye limit din a wani guri. In ya so wannan kawai zai aje shi wani part of income ne na bangaren shi. So ba tare da na ɓata mana lokaci ba, za mu yi jumping into this video ku ga. So yan uwa, abubuwan da za mu yi duba a wannan bidiyon shine yadda zaka yi creating wannan PayPal account ɗin da ba na Najeriya ba, wanda zaka samu daman tura kuɗi, a tura ma kuɗi, kuma ka aji kuɗi a ciki ba tare da wani matsala ba insha Allah. So kamar yadda na yi muku alƙawari kuma, duk wanda ya yi following wannan step by step, step by step abubuwan da nake tsara mana kan wannan abu, so zai tarar da cewa in Allah ya so ya da ya succeeding, wanda bai ma damu da wani harkan ATM card ba, wanda insha Allah duk wani abu da na san cewa zai amfana da ku zan kokari in kawo muku shi a wannan channel din, wanda insha Allah if you are here with AB Tech and Crypto, duk wani latest update da ya kamata a ce ka samu mai amfani akan harkan arbitrage trading, so insha Allah zaka samu, da ma harkan cryptocurrency baki daya. Before in fara wannan video, kamar yadda kuka sani, akwai yaushe ina kokarin ga muku disclaimer na a wannan channel din: This video is not by any means for financial advice. Please don't use this content as financial advice. So bana so in ɓata mana lokaci a wannan video. Za mu yi duba zuwa abin da na tsara mana a wannan video, wanda insha Allah in kai following wannan step by step da abubuwan da na tsara, za ka samu PayPal account ɗinka wanda za a iya tura ma kuɗi, za ka iya turo kuɗi da komai da komai, kuma wanda ba na Najeriya ba, kuma zai kasance kana riƙe da komai naka wanda duk aka bukata za ka iya verification nashi ko kuma wani abu daban. So insha Allah dai yanzu ba tare da lokaci ba, zan yi jumping ɗinku into screen ɗina na kwamfuta ku ga hanyoyin da zamu bi, wanda kai ma a wayanka wannan hanyoyin ne zaka bi kai wannan registration ɗin da nake magana akai, wanda shine zai baka damar yin wannan arbitrage trading ɗin da ake magana, wanda idan kuma dama kana da PayPal account naka wanda ba na Najeriya ba, so you are good to go. Amma kuma akwai dan settings da ya kamata ka mishi, wanda wannan kuma wani bangare ne na daban dai. So amma dai yanzu abin da zamu yi duba shine yadda zaka samu wannan PayPal account din wanda zaka iya tura kuɗi kuma za a iya turo maka kuɗi da shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, before mu fara wannan video, kai kokari ka daure ka je kai liking wannan video din, saboda abubuwan da zaka samu a wannan video insha Allah na tabbatar cewa zaka ji daɗin su sosai matuƙa. Ina jiran ka ne kai liking wannan bidiyon kafin mu ci gaba da bidiyon mu. Ok, to shikenan, yanzu za mu fara bidiyon kamar yadda na muku alƙawari kamar haka.
Yau wato yanzu abin da za mu yi na farko kenan, za mu zo a browser mu kamar haka, sai in zo a PayPal ɗin. Kamar yanzu kuke gani, wannan shine PayPal na Najeriya kenan, PayPal ɗin na Najeriya wanda mutane da dama suka sani. Ga shi paypal.com.ng, paypal.com/ng shine PayPal ɗin Najeriya kenan, wanda shine mutane da dama suka sani. So kamar yadda na ce, wannan kuma shine PayPal ɗin. Ina zuwa, bari in yi searching abin nan link nashi, wanda PayPal ɗin da na mana magana wanda za mu yi amfani da shi gurin wannan arbitrage ɗin da nake magana a kai. Bari in paste link in. So zan bar wannan link ɗin a description, idan ka duba zaka tarar da link in. So once kai clicking link ɗin, zai kawo ka kamar haka. Ga features ɗin da yake da shi kuma shi abin nan ɗin kun ga ba ɗaya ne da wannan ba na Najeriya. Wannan personal ne kawai a gurin. Ga kuma wannan da suka ce ga dai abubuwa, send payment, baka iya receiving payment da dai shi wannan PayPal ɗin na Najeriya kenan. So amma kuma idan muka koma a shi wancan PayPal ɗin wanda na AE ne kenan, za ku ga cewa za ku ga ga different abubuwa da yake yi. Gashi nan accept payments, make payment, manage, gashi nan abubuwa da dama. Za ka iya komai, mafi yawan abubuwan da ba za a iya yi da Najeriya ba. So shi wannan za ka samu damar yin wannan abubuwan da shi, wanda duba da idan muka je yanzu kamar misali ga address nashi paypal.com/ae, kun gani ba ɗaya ne da wancan na Najeriya ɗin ba, wanda shi na Najeriya ba haka yake ba. So yanzu abin da za mu yi, ku duba kamar features da suke wurin, za mu zo mu buɗe account ɗin. So sai mu ce open a business account, sai mu yi clicking wannan gurin. So an kai clicking wannan gurin, zai zo maka kamar haka. In ya zo maka kamar haka, misali email naka ake so ka saka. So za ka saka email naka wanda kasancewa baka yi registration wancan, ya sunan shi ba, baka taɓa registration PayPal account da shi ba. So kar ka yi using email ɗin da ka taɓa registration PayPal account da shi. Kamar ni yanzu haka misali, ga wannan mail da nake sakawa, ban taɓa registration na PayPal account da shi ba. So ina so yanzu in yi registration na wannan PayPal account din da shi. So kai ma sai ka saka naka email, duk yanda email ɗinka yake, so haka ne zaka saka email ɗin naka. Sai mu ce continue yanzu. So an suka yi clicking kan continue, gashi suka ce enter your password, ka sa password. Kamar yanzu irin na san mutane sun san strong password, abin da ake nufi ya zamana akwai babbar kalma, karamar kalma, da kuma irin alaman nan ta at ɗin nan, ko kuma a'a, wani special character ne. So ya zamana cewa abin da zaka sa kuma suka yi guda akalla takwas haka. So in ka sa kuma password din, so sai ka zo ka gani komai ya yi check up daidai. Enter less than 20 characters, kai ya wuce abun nan guda 20 kenan. Abin da zaka sa numbers da characters in ka su wuce 20. So yanzu sai ya zamana ka mu zo kan inda aka ce continue kenan. In muka zo za mu yi clicking continue, zai zo mana kamar haka. So wannan gurin akwai details da dama da zaka saka. So yana da kyau ka natsu ka kalli wannan video, ka san cewa ga matakan da zaka bi, ga abin da ya kamata ka yi in kwara kar ka je ka samu matsala, musamman gurin wannan phone number da kuke gani kamar ba ta Najeriya ba. So mun dai san abin da zamu yi na gaba. Yanzu mu zo first name, yanda sunanka da komai information naka yake, so haka zaka saka a wannan gurin saboda ka samu access da abin da muke magana akai kenan. Kamar yanzu gashi, yanzu misali ni bari in choosing details nawa. Business details, zaka sa sunan business naka fa, sunan business naka, kamar in kana da wani business ne ko wani abu daban. So shi yasa na ce muku muna da VIP team, wanda idan kana wannan VIP team akwai a lot of abubuwa da zaka samu ka sani, wanda kar ka zo ka samu wata matsala a PayPal account ɗinka kai risking kuɗinka. So yanzu za mu sa business name kamar haka. Misali ni yanzu nan abun nan business name ɗina da nake so in saka. So gashi yanzu misali zai zama na kuma akwai time inda za a yi requiring ka yi verification wannan business name da kace naka ne fa. So shi yasa nace muku zama a VIP team din, ko da baka da business kwata-kwata, baka da business a VIP, zaman ka a can zai taimaka sosai saboda zaka samu solution ta abubuwa da dama insha Allah ta ɓangare na. So wannan phone number din, ka saka phone number ɗinka fa ta Najeriya, ba wai zaka wuce da wannan country code nasu ba. So yanzu ga shi maganar da suke a wannan gurin, sunanka ya zama da cewa dai yanzu misali bari in zo a wannan ya sunan abun phone number, tunda a nan muke. So yanzu ka yi clicking wurin inda kaga phone number, ka canja country din. Bari mu duba Najeriya yanzu, tunda mu muna Najeriya ne aiko. So za mu dubo country code na Najeriya, wato na ƙasar mu kenan ko. So yanzu misali gashi yauwa na ga abin nan Najeriya. So in kai clicking haka ya zo maka gashi wannan number. So zan canja number ne yanzu. Kai ma sai ka sa number da kake buƙata. In kamar misali yanda number ka take dai haka ne zaka sa number, komai ka sa shi daidai ya tu yanda ya kamata. So kamar yanzu misali gashi ina saka number ne. Gashi yanzu misali number da nake so in yi amfani da ita, ga number na ce. So number dai kawai yauwa gashi number da ka san kana da access da ita, za a iya tura ma komai, za ya zama na dai number kana da access da ita nake nufi dai kawai. Na san mutane da dama suna da nambobi da yawa wanda suke harkokin online nan gurin. So yanzu abin da za mu yi na gaba, bari mu zo nan ku ga dan bayanan da suke nan gurin. So business address, ka sa musu address na business naka, a ina business ɗinka yake misali. So zaka sa wannan address ɗin, zaka musu providing address cewa ga inda business naka yake da komai da komai. Yanzu misali mu idan muka yi clicking gashi, za mu canja business address ɗin, zan bar shi kawai haka. Wannan abin nan ɗin kalambai na da yake wannan gurin, so zan bar shi haka. Suka ce additional information, idan akwai wani ƙarin bayani da zaka yi akan address naka kenan. So city, zan canja city na zuwa Sokoto. So kai ma naka duk yanda yake dai, Kano ne, Kaduna ne, Jos, ko ina ne haka zaka saka naka ne. Lagos ne, Kogi ne, Bayelsa ne, Adamawa ne, ko ina ne zaka saka. Yanzu misali nan gurin ƙasa ne, gurin ƙasa ne, tunda mun ce, na ce ƙasa, afwan, gurin state ne, kamar state inda wannan business naka yake. So yanzu misali gashi sai mu ce tunda da Abu Dhabi za mu je, tunda asali dama mun ce kamar yanzu ana ganin mu cewa muna da business ne a wannan gurin ko. So za mu yi choosing Abu Dhabi. In muka yi clicking yanzu kamar haka Abu Dhabi, so sai mu zo di abu na gaba kuma gashi yanzu wannan currency ne. Akwai a lot of currency nan gurin, zaka iya choosing sama da currency wanda dai suke popular. So amma mu yanzu for now dai abin da za mu yi USD ta ishe mu, dollar kenan. So wanda kai ma haka zaka bar nashi a dollar ɗin kenan. So sai ka yi clicking wannan box ɗin, sai ka zo nan ƙasa inda suka ce agree and continue. Inda suka ce agree and continue, ka danna akan shi. In ka danna akan shi zai ɗan yi loading haka, ya danganta daga network naka. So in dai kana da network mai kyau zai zo kamar haka. Suka ce describe your business. So a wannan describe your business inda suka buƙata, So yanzu kamar misali suka ce business type, so za ka zo ka yi choosing. Ni yanzu zan yi choosing wannan abun nan, gashi individual sole profession. Yanzu kamar misali ga a lot of business da suke wannan gurin. So ni zan yi choosing individual sole proprietorship, gashi yanzu. So yanzu kamar misali kama sai kai choosing naka product or service keyword, product or service keyword. So kai ma sai kai choosing ya naka yake. Yanzu misali ni bari zan yi typing into abun nan, gashi. So kai ma dai duk yanda naka yake haka zaka zo kai musu choosing wannan gurin. Yanzu kamar a misali kenan, yanzu ni nawa ga abun nan din, misali zan yi using professional, gashi professional service nake so na saka. Yawa, gashi professional services. In kana da website nan zaka iya musu including website ga wanda yake da website kenan. So amma dai yanzu mu for now ba wannan ne ya kawo mu ba, so kawai kai skipping wannan website din. Idan dai kana da shi zaka iya musu including website. So sai ka ce continue. So once kai clicking kan continue, zai kawo ka nan, "Tell us more about you." Ga information da suke nema su ƙara sani a kanka. So zaka ba su bayanan information naka dai da komai da komai su ƙara sanin ka, wato tunda ka zama customer nasu kenan. So yanzu suka ce dai date of birth naka kenan, duk yanda ya sunan shi, date of birth 1 ne, 2 ne, date of birth ɗinka ko ma dai menene, haka zaka zo ka saka musu dai date of birth ɗin ba tare da ka yi wani kuskure ba. In 22 ne, in nawa ne, in 1 ne, in 2 ne, in 3 ne, in 4 ne, in 5, in 6, ya danganta da. Yanzu mu nan zan yi choosing first January kenan, sai in ce 2000. Yanzu kamar misali ni ina muku misali da nawa identity ne. So yanzu sai ka ce, suka ce nationality. So wannan nationality kar ka wuce a haka ha, kar ka wuce a wannan yadda yake, ka zo ka dawo kai choosing Nigeria tunda kana Nigeria ne. Saboda PayPal suna da wasu dokoki fa wanda in dai baka yi following nasu daidai ba, that's why na ce yana da kyau ka zama ne kana VIP group. In kana a can can ne zaka san komai. Nan national ID ko international passport ko driver's license ko me kake da shi, ga sunan shi zaka yi choosing. Yanzu misali ni bari in taba international passport. Misali yanzu ga abun nan din, bari in je da international passport. So kamar misali suka ce passport number. Afuwan, for my privacy ina ga kawai zan je da national ID din zai fi. So yanzu abin da zai yi, zan yi clicking in canja zuwa abin nan national ID din da na ce zan sa. So kai ma duk ID da kake da shi dai nan gurin shi zaka saka musu. Yanzu gashi ina saka abin nan, ya sunan shi, NIN. Wannan nambobin NIN number da yake jikin card ɗinka su zaka saka. So yanzu suka ce home address. Nan address zaka saka musu naka, address zaka saka musu naka. Ya address ɗinka yake, home address, same as business address, kawai za mu yi clicking. So shikenan, sai mu ce submit. Gashi yanzu once muka yi clicking submit, gashi ya kawo mana wannan page, date of birth. So date of birth yanzu yawa ga page in yayi load up. So yanzu da kayi haka shikenan, successful, ka samu kayi creating wato PayPal account naka, wanda da PayPal account ɗin nan zaka iya tura kuɗi, za a iya turo maka kuɗi, zaka iya aji balance a nan. So amma fa maganan gaskiya, har yanzu akwai ɗan sauran aikin da ya rage kawo ma wannan PayPal account. So amma dai yanzu a yanda yake, duk wani abun nan, tura kuɗi, a turo ma kuɗi, pay and get paid, duk zaka iya yi da shi. Zaka iya linking abun nan katin kama idan ka so, zaka iya requesting invoice, zaka iya, gashi nan, create an invoice, zaka iya money in, idan kuɗi ya shigo maka kenan zaka gan shi a wannan gurin. In kana so ka yi requesting kuɗi, shi ma still suna da page da za su baka ka yi creating komai da komai, ka saka email na wanda kake so ka tura ya turo ma da kuɗi kenan a PayPal ɗinka kamar misali. So yanzu akwai dai options da dama, abubuwa da dama da zaka iya yi a nan gurin cikin wannan PayPal account naka. So amma yanzu mu za mu dawo baya ne tunda ba wannan ɓangaren ne ya kawo mu ba yanzu takwana. So nan dai shine homepage, asalin fuskar wato PayPal ɗin da ba na Najeriya ɗin da za mu yi amfani da shi ba. So gashi dai a lot of abubuwa da suke wannan gurin. Idan ka duba duk zaka tarar da cewa ga su akwai. Kamar yanzu a wannan site ne nake maganan za mu yi amfani da shi, wato a nan Magnatus kenan. Nan Magnatus shine daga in kuɗin suna cikin PayPal naka kenan zaka turo su Magnatus, daga nan kuma sai ka dawo zuwa Advance Cash. So wannan Advance Cash nan ne gurin da zaka Ya sunan shi, turo kuɗin daga can Magnatus, wanda a nan idan kuɗin suka shigo nan, so baka da matsala, shikenan. Daga nan gurin kuma za ka iya ɗaukan kuɗinka ka kai shi zuwa Binance. So wannan dai shine a taƙaice dai abin da yadda za ka yi create wannan PayPal account. So procedures na gaba kuma, abubuwan da za a bi na gaba, wannan kuma zai zama da cewa wanda suke a VIP team, insha Allah, su za a ma bayanin cewa ga abubuwan da za a yi, ga abubuwan da za a yi, insha Allah. So
To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, wanda kuma kar ka ga cewa kamar an yi wancan abun steps ɗin, an yi komai, an yi komai, ka ga cewa ai shikenan, tunda ka samu PayPal account wanda zai iya tura kuɗi, za a iya turo mishi kuɗi, ai shikenan kai ka kare, ba wani abu da kake buƙata ko kuma na ba. A'a, wanda suke VIP team, insha Allah, su za su samu update akan abin da ga process inda za su bi, ga update da za su ma PayPal ɗinsu, ga settings da ya kamata su mishi, ga abin da ya kamata su sa mishi, wanda zai bamu damar yin wannan arbitrage trading din da shi cikin kwanciyar hankali ba tare da samun matsala da ɓangaren PayPal ba, saboda su ma PayPal suna da nasu terms and condition da dole sai ka yi following nasu. Idan ka yi violating term nasu, ko nawa kake da shi za su iya rufe maka PayPal account. Kai baka isa ka ce wai zaka je ka yi musu complaining ko kuma abu mail zaka musu, sai sun ga dama ne za su yi responding. So insha Allah, for our VIP team members, na tabbatar ba wanda zai samu wannan matsala, saboda na tabbatar method da zan gaya wa wanda suke a VIP team din, kowa zai yi following din shi step by step, kuma har mu ga cewa mun samu amfanuwa sosai wai yadda ba ma tunani a wannan abun. So kuma in baka jin Hausa ne ko kuma wani abu, ko a'a Hausan baka fahimce ta yadda ya kamata ba, ka fi so ka ji da Turanci ne ko kuma wani abu, so akwai kuma bidiyo irin wannan wanda na yi, so yana translating to English, wanda nake bayanin cewa ga duk step by step ɗin abubuwan da za a yi, wanda da Turanci ne wannan zaka iya fahimta maybe, I don't know your own interest. In kuma kana so ka ƙara ganin wasu ƙarin bayanai ne ko kuma wani abu, so zaka iya zuwa a shi wannan bidiyon na Turanci ka duba ka ga abin da nake magana akai, wanda link na wannan bidiyon insha Allah zan bar shi a description na wannan bidiyo. So idan ka duba zaka tarar da cewa akwai link na wannan bidiyon da nake magana a description din wannan bidiyo. So na baku lafiya yan uwa, naku AB Tech and Crypto. I always wish you all the best. See you at the moon, guys.